Peter Obi da Kwankwaso da Obasanjo, mun taɓa shirani da ku a nan gaba ɗayan ku, na ce ni ban ma yarda da su ba, domin ni a hashashen da nake yi akwai yiwuwar ma shugaban ƙasa suke wa shidima.
Tinubu?
Na faɗi wannan, na kuma faɗar wannan. To yanzu misali zan baka. Ko shi yake ba da mulki, a ce Kwankwaso ne yake ba da mulki, ba zai bai Peter Obi mulki ba.
Peter Obi?
Ba zai ba shi ba.
Bisa wani dalili?
Yawwa, Malam Idris, Kwankwaso ɗan kishin ƙasa ne, ɗan kishin arewa ne, ɗan kishin Kano ne. Da wannan ya somo, wannan ce ta sa muka dinga bin sa a baya. Har yanzu bai canza. Mutanen nan su ne a cikin Najeriya suke kirarin Najeriya ba ɗaya ba ce. Su a gurinsu Najeriya biyu ce, sai an raba ta biyu ko ba yau ba. Kullum roƙonsu Allah su samu mulki a Najeriya, su kace-kace da Najeriya, su tozarta Bayarbe, su tozarta Bahaushe, Hausa, Fulani.
Amma kan ku siyasantar da abin misali.
Ya sani kuma ba su taɓa ɓoyewa ba. Ai ba siyasantarwa ba ce, tarihi ne. Ai maganar da take akwai ita za ka yi. Kuma ba su taɓa ɓoye tsakaninmu da su ba, ba mu san abin da muka yi musu ba. Kaga dai na farko, in Biyafara ne, su suka jawo ta a nan ƙasar. Mutumin Kano ya fito tsakani da Allah ya rantsa ya gaya maka wannan. Ni Garba na gaya ma, Kwankwason da ka sani ya fito na fito da Peter Obi akan talakawan arewa a jiharsa, shi ne zai tsaye maka da Peter Obi yanzu yi maka takarar shugaban ƙasa? Kuma Kwankwaso ne zai raba maka mutane, ya je nan ya ɗebi wasu, ya bar Atiku, ya bar wancan, ya tafi ya je wani gurbi nasa ya yi takara, su kafa gwamnatin tarayya a ƙarƙashin wannan ƙasa tamu mai albarka, su kada Tinubu, su kada Atiku. Ka tambayi kanka, ai kaga yanzu za mu zo mu yi wata siyasa a jihar Kano da 'yan Kwankwasiya da 'yan Abba Gida Gida da 'yan Gandujiya, ga ta nan za mu yi ta ko? To kuskuren mafi girma shine ka ɗauki wannan al'amari da zafi ka sashi a ranka. To shine babban kuskure a wurinka.
Bisa wani dalili?
Yawwa, ai bakin su ɗaya, abin da suke ɗaya suke yanzu. Dan Allah, da Kwankwaso ya shiga ADC, na yi shirya da ku na ce zai shiga wata jam'iyyar ma. Ai ba a yi wata 2 ba yanzu ya tsallaka wata jam'iyyar. Dan Allah, Kwankwaso cin zaɓe tafi?
Wataƙila na Garba Kore Dawakin Kudu, kafin mu kalli sha'anin fitar da 'yan takarkaru musamman a jihar ta Kano. Jam'iyyar ADC a nan teburi kayi hasashe da dama a kanta cewar babu ma ita. An zo an yi wani hukunci mai harshen damo da har ta sanya da Peter Obi da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso suka ce akwai lauje cikin naɗi wancan hukunci, sun fita sun ɗauko jam'iyyar NDC. Kana kallon wannan haɗaka yanzu da ƙara yi a jam'iyyar ADC da NDC ɗin, ga su dai har yanzu akwai su. Ya kake kallon makomar siyasar jam'iyyar APC?
To, Malam Idris, farkon shirin na yi wata kalma na kan ce da 'yan siyasan mu, ba kuma yau na fara ba. A duk faɗin Najeriya, ku daina yadda manyan nan suna kumbura muku zuciya, suna zuga ku, kuna tafiya kuna yin abin da bai dace ba. Abin takaici, abin da kullum ba za mu daina gaya matasanmu ba, ko a wannan rantsuwa wasu abubuwa sun faru har da kashe-kashe, wadda wannan asara da aka yi ta rayuwa ba ƙaramin masifa ba ce, kuma muna roƙon Allah ya ƙara kiyayewa su kuma da suka mutu Allah ka kansu, Allah ka yi musu gafara. Su fa sun tafi kenan. To da suka tafi nan, akwai abin da kaga ya tsaya na siyasa ko an daina? To wannan ita muke gaya matasa. In ka zo kai haukanka akan 100,000, 50,000, aka sheƙa ka lahira ko ka tafi kurkuku. Yanzu ɗin nan akwai mutane a kurkuku da yawa, siyasa ce ta kai su. Shugabannin nan sun daina mu'amalar su ne, ko ku sun daina yin siyasar su, ko sun daina gaisawa da junan su? Kai ka tafi kana faɗa akan wani, ka tafi kana faɗa akan wanshi. Shin faɗa nake maka akan wancan magana da kai da biyo ni a hankali. To na faɗa, na kuma faɗa, Peter Obi da Kwankwaso da Obasanjo, mun taɓa shirani da ku a nan gaba ɗayan ku, na ce ni ban ma yarda da su ba, domin ni a hashashen da nake yi akwai yiwuwar ma shugaban ƙasa suke wa shidima.
Tinubu?
Na faɗi wannan, na kuma faɗar wannan. To yanzu misali zan baka. Ko da Abba ya rabu da Kwankwaso, sai da na gaya mutanen Kano na ce kar ku shiga wannan faɗa, ban yarda da su ba. Dalilai na ko masu yawa. Idan ni ina da abin da zan gano, mutuƙar ba sharri zan yi ba, in bai mutane misali su kiyaye kansu, to a musulunci ya halatta ne wannan abu. Ka gane? Misali, na ba da misalin da wadda Suke iya mutuwa akan wannan siyasa ta. Kaga wannan ba imani bane, ba ci gaba bane, ba wayewa bace. Da wanda suke tafiya prison akan wannan siyasa ta matasa, ba ci gaba bane, ba wayewa bace, ba imani bane. Domin ba dan Allah kai ba, ba ladan Allah zaka samu ba. Duk abin da ya zama in ka yi shi ka cutar da kanka, ka cutar da iyayenka, ka cutar da maƙotanka, to kar ka yi shi. Ai kaga yanzu za mu zo mu yi wata siyasa a jihar Kano da 'yan Kwankwasiya da 'yan Abba Gida Gida da 'yan Gandujiya, ga ta nan za mu yi ta ko? To kuskuren mafi girma shine ka ɗauki wannan al'amari da zafi ka sa shi a ranka, to shine babban kuskure a wurinka.
Bisa wani dalili?
Yawwa, ai bakin su ɗaya, abin da suke ɗaya suke yanzu. Dan Allah, da Kwankwaso ya shiga ADC, na yi shirya da ku na ce zai shiga wata jam'iyyar ma. Ai ba a yi wata 2 ba yanzu ya tsallaka wata jam'iyyar. Dan Allah, Kwankwaso cin zaɓe tafi. Kuma yanzu misali zan baka, ko shi Kwankwaso kace da shi tsakaninsa da Allah shi yake ba da mulki a Najeriya. Wannan ina faɗa ne tsakani da Allah, duk ɗan Najeriya ya ji wannan, ko duk ɗan Kano, inda gyara yake ibinkita yi gyara akan maganata, ina iya kuskure. Ko shi yake ba da mulki, a ce Kwankwaso ne yake ba da mulki, ba zai bai Peter Obi mulki ba.
Peter Obi?
Ba zai ba shi ba.
Bisa wani dalili?
Yawwa, Malam Idris, Kwankwaso ɗan kishin ƙasa ne, ɗan kishin arewa ne, ɗan kishin Kano ne. Da wannan ya somo, wannan ce ta sa muka dinga bin sa a baya. Har yanzu bai canza ba, faɗa ne fa ƙarfinsa. To idan lokacin da yana gwamna, Peter Obi yana gwamna, tare suka yi gwamna, gwamna da gwamna, to a duba abin da suka yi a tsakaninsu, ya suka ƙare. Idan har Peter Obi a lokacin da yana gwamna zai ce dan arewa ya bar jiharsa ya dawo arewa, baka isa ka zauna a jiharsa ba, ya dinga ɗoro mutanenmu a waju, kusan kaso 2 bisa 3 ɗan arewa sai da ya baro garin. Sannan Kwankwaso ya hau mota shi ma da kansa ya tafi garin, ya je ya zauna da Peter Obi, ya ce za ka yi babban kuskure idan ka koro ɗan arewa ya dawo arewa daga jihar ka. Inyamurin da yake jihar Kano ya fi ƙarfin inyamurin da yake wannan jihar ta yawa, zan koro shi. Kuma duk wani kabila ka jawo masa, zan kore shi. A nan Peter Obi ya dinga yaƙe, ya bai Kwankwaso haƙuri, ya janye dokar da ya yi. Kuma daga baya sai yake cewa wai kowa ya rubutu a kwali a ƙirjinsa, ɗan Dawakin Kudu ne ni, sai ka sa Dawakin Kudu, ɗan mazaɓa kaza ne sai ka sa, dagaci kaza sai ka sa, mai unguwa kaza sai ka sa, sana'a kaza sai ka sa sana'a ka a kwali. Kwalin da za ka yi rubutu a jikinsa ya kusa faɗin kwalin biskin guda biyu, ka sa shi a gaban ka fa ka dinga yawo, sannan zai ƙyale ka. Nan ma Kwankwaso ya ce to kowa a Kano zai rubuta shi ma, sannan ya janye. Mutanen nan su ne a cikin Najeriya suke kirarin Najeriya ba ɗaya ba ce. Su a gurinsu Najeriya biyu ce, sai an raba ta biyu ko ba yau ba. Kullum roƙonsa Allah su samu mulki a Najeriya, su kace-kace da Najeriya, su tozarta Bayarbe, su tozarta Bahaushe, Hausa, Fulani.
Amma kan ku siyasantar da abin misali.
Ya sani kuma ba su taɓa ɓoyewa ba. Ai ba siyasantarwa ba ce, tarihi ne. Ai maganar da take akwai ita za ka yi. Kuma ba su taɓa ɓoye tsakaninmu da su ba, ba mu san abin da muka yi musu ba. Kaga dai na farko, in Biyafara ne, su suka jawo ta a nan ƙasar. Tunda ni tarihin bai kai ma na shiga wannan da zurfi ba, in yi iya nawa da na gani. Wanne i maka wannan yana gwamna, shi zaka bai mulkin Najeriya, wadda Kwankwaso da kansa ya fito ya gaya mutanen Najeriya ga fayafayensa nan suna zagayawa. Mataimakin shugaban ƙasa ba shugaban safaya taya ne, ba ma shi da wani amfani kuma ba abin da zai iya yi. Kuma na yarda da shi. Shi yanzu ya yarda zai karɓi mataimakin shugaban ƙasa ya bai Peter Obi shugaban ƙasa saboda ya fi shi ƙuri'a. Su zo a yi zaɓe a Najeriya. In ka tambayi Kwankwaso tsakani da Allah ka ce rantsi da Qur'ani, zai gaya maka gaskiya ƙarya ne, ba da gaske muke yi ba. Kai ko ba a gaya maka ba, ka san Kwankwaso bai yarda da wannan ba, zai yarda da wannan ba. Amma tun da kasuwar ce, siyasa ce, kuma kasuwar buƙata ce, kowa da yadda zai iya samu, kuma duk abin da mutanen da suka mallaka a duniya baya isar su. Kullum burin su ga wace ƙofa ce za a kawo kuɗi. To ni ban ce sayan su aka yi ko biyan su aka yi ba, amma kai da kake sauraro na, ka tambaye kanka, Kwankwason da ka sani shine zai bi Peter Obi?
Mutumin Kano ya fito tsakani da Allah ya rantse ya gaya maka wannan. Ni Garba na gaya ma. Kwankwason da ka sani ya fito na fito da Peter Obi akan talakawan arewa a jiharsa, shi ne zai tsaye maka da Peter Obi yanzu yi maka takarar shugaban kasa? Kuma Kwankwaso ne zai raba maka mutane, ya je nan ya ɗebi wasu, ya bar Atiku, ya bar wancan, ya tafi ya je wani gurbi nasa ya yi takara, su kafa gwamnatin tarayya a ƙarƙashin wannan ƙasa tamu mai albarka, su kada Tinubu, su kada Atiku? Ka tambayi kanka.
Amma mai riba Kwankwaso na haka misali?
Wayo, ai dabara, ai ya riba take? Da ya fito i takara ya samu ƙuri'a miliyan 1 da wani ba a jihar Kano, ka tambaye shi ya ribarsa take wannan, duk da ya kafa gwamnati a Kano? Ai kaga kasuwar buƙata, kamar yadda na faɗa, kowa ya ci tasa. Amma ni talaka da abokina da ɗan uwana na karkara nake wa nasiha, kar ya faɗa da kowa akan wannan ƙaryar. Ƙarya ce, ƙarya suke yi, ba gaskiya ba ne. Ba wata takara da Kwankwaso yake da yake so ya ci shugaban ƙasa, babu ita. Aiki suke wasu.
Duk wanda lungu da saƙon da suke shiga.
Yo, ina ma suka shiga lungu?
A wajen taron da suka yi na tabbatar da jam'iyyar ma sun yi zaɓen shugabanni, Alhaji Garba.
To ina ma shugabanni suke? To sun tabbatar ai ko? To ai ni ga hinan na faɗa dai, ni abin da na faɗa shi na faɗa. Ni kaga ai a baya na ce da kai za su yi wata jam'iyya bayan wacce suka shiga ko? Ai na faɗi wannan. Da ai hashashe ne. Ko ban rantse ba ko na rantse, yanzu ai na ci nasara sun fita. Kuma na gaya maka, kowa yana ji, ba kai kaɗai ba, duk Kano, duk Arewa, duk Najeriya. Ina magiya Kwankwaso da APC da hira Abba gida gida. Dan Allah da Kwankwaso ya da APC, dan Allah, dan Allah, dan Annabi, wannan siyasar da yake ita zai da ya da APC? Dan Allah da Abba ya da APC yanzu, na tsosa ɗaya da Kwankwaso. Idan an ce Abba ya laifi, laifin me yayi? Jam'iyyun nan duk da suke kirari, waccan ta waccan kirki, waccan ta waccan, Kwankwaso cewa ba mai kyan jam'iyyar sai NNPP. Me yasa ya fita? Mu dinga yaudarar junanmu? Ni matasa ina gaya muku, ku daina faɗa da junanku, ku daina zagin kowa, ku daina rigima akan wannan siyasa. Ƙarya suke yi, abokan juna ne, tare suke kashewa, tare suke binnewa. Kar ku dinga ɓata da tsakaninku. Ba ku da kwabo a ciki, ba ku da sisi a ciki, sai wulakanci da kuke fuskanta. Yanzu matasan nan da suka mutu su biyar, ka gaya min abin da zaka ka saka iyayensu. Su da suke lahirar, gaya min abin da zaka ka saka musu yanzu. A wace hanya suka mutu? Me ya mutuncin irin wannan mutuwar? Waye ce su faɗa? Akan wa suka yi faɗa? Akan me suka yi faɗa? Wanda suka yi saboda su, me suka yi musu? Wane ya je ya tsaya a matsayin shi ya mutu? Kaga wannan sakar shi ne. To ba zai yi kullum ta Allah muna hankali, muna ilimi na wannan gwagwarmaya, ƙannan mu su dinga wulaƙanta muna kallo. Ya kamata mu ne fito muna gaya musu gaskiya, ku daina irin wannan.